'Yan Shi'a daban. Saboda haka duk yadda za ka yi ƙoƙarin wai bari ka sassauta, wallahi ka koma ɗariƙa kawai tun wuri, ka daina wani sassautawa. Ka fito ka faɗi hujjojinmu Ƙur'ani da sunna ne ala fahmi salaf. Hujjojinsu mafarki ne da rumuz da isharat da mukashafat da talasin. To ya za a iya taufiki? Ba zai yiwu ba. Jiya nake gaya muku, dimokuraɗiyya ba za ta yiwu a haɗa ta da shari'a ba. Me yasa? Saboda usul ɗin da root ɗin da bambanci. To haka wallahi addinin ba zai haɗu da na 'yan ɗariƙa ba.
Ikon Allah, addinin ku daban, addinin mu daban. To ni ina mamaki, shi baban Albani wani addini kafin ya kai Albani Islamiyya, har Albani ya fara karatu, har ya girma ya ɗauki tsarin da ya ga dama? Baban shi me yi? Domin na san baban Albani a Zariya ne karatu, da kanin Albani ma ne karatu. Akwai Sani Tela kaninsa ne, akwai Zarci kaninsa ne, akwai Bello kannansa ne. Kuma wallahi waɗannan ba 'yan izala ba ne, kuma ba 'yan salafiya ba ne, kuma wallahi mahaifinsu ba ɗan izala ba ne, ba ɗan salafiya ne. Wallahi na san shi, ya san ni. Kafin ya rasu, maybe girma da ya kama shi ba zai iya cewa Aminu ba. Kuma wallahi ba a wannan manhajin. Wato to wanda ya kafarta iyayen manzo Allah ma, ya kafarta iyayensa ma, sai ubana sai ko kai. Addinin ku daban, addinin mu daban. To kuma wani addini kuke yi in ba addinin mafarki ba? Bukar nan naku ba ila burkute sha ba. Kawai rana tsaka tashi ya ce wai ya mafarki manzo Allah ya umarci shi je rubuta hadisai. Abubakar bai rubuta ba, Sayyidina Umar bai rubuta ba, Sayyidina Usman bai rubuta ba, Sayyidina Ali bai rubuta ba. Kakka cikin sahabbai babu wani wanda ya rubuta sai Bukari. Kawai ci ya koshi burkute sha, Allah masani. Kuma ya je ɗauko wani wata magana sai ya jingina manzo Allah. Manzon Allah ya ce ruqya salihina haqqun mafarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aminu Warkal, wannan uslubin da ka ɗauko na ƙoƙarin bayyana aƙidarka uslubi ne da ba zai kai ka gaci ba, saboda irin wannan uslubin ita ce a sauran 'yan izala da wahabiyawa suka ɗauka domin isar da saƙonninsu, wato ta hanyar zagi da cin mutunci. Shi yasa kaga suke ta samun waɗannan matsaltsalin da suke samu a yanzu. Imamul Bukhari, abin da baka fahimta ba shine ba wahabiya bane. Imamul Bukhari ba ɗan izala bane. Imamul Bukhari malami ne wanda dukkanin wani mai aiki da Alkur'ani da hadisi yake bibiya, kaman 'yan ɗariƙu har da wasu 'yan shi'a ma suna amfani da hadisan Imamul Bukhari. Saboda haka zagi da cin mutunci da kiran shi ɗan giya, waye waye, ɗan burkutu, ko ya je ya sha burkutu ne, ko waye waye da sauransu, wannan al'amari ne da gaskiya ba za mu lamunta ba. Ka sani cewa kowane ɗan adam yana da aibi. A lokacin da ka dage wurin aibata wani, to lallai fa aibinka zai bayyana. A naman waliyai bayan Allah guba ne, kamar yadda sufaye suke faɗi. Duk wanda ya shinshine ta, to lallai sai rashin lafiya ta kama shi. Dukkanin kuma wanda ya ci naman nan, to fa halaka zai yi. Muna kira gare ka, in za ka isar da saƙonninka ko kuma in za ka bayyana aƙidarka ta ƙur'ani zalla, to ka bayyana shi cikin hikima ba tare da ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani ba. In kuma baka ji wannan a kira da muka yi maka ba, to lallai fa ba za mu sassauta maka ba. Kai ma muna ganin mutuncinka saboda ka nuna kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma kuma ba za ka zo kana ƙoƙarin kare 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a ba, ka zo kuma kana zagin malamansu, kana ci musu mutunci a fakaice. Imam Bukhari ba masumi ba ne. Imam Bukhari Yana iya kuskure. Wasu hadisan da kuke ɗauka kuke ganin ba daidai ba ne, yadda wasu malamai suka fassara shi daban, yadda ku kuke fassarawa daban. Muna kira gare ka, ka yi ƙoƙari ka janye wannan zagi da cin mutunci ka kai ma Imam Bukhari. In kuma baka janye ba, to kar ka sake, dan in ka ci gaba da haka za ka samu matsala, tabbas za ka samu matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.